Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 31. Juya kalaman shi take yi har ta gaskata kalaman shi. In kafir ya karɓi musulunci sai a ci gaba da kiran shi arne? In mazinaci ya tuba ga Allah, tsakanin shi da ubangijin shi ne. Wannan kuwa tsakaninta da mijinta ne. Ba za ta hukunta shi akan laifin da ta kama shi a baya ba. Za ta ɗauki hukunci da abin da za ta kama shi a gaba. A hankali ta ɗauki hannun ta kai daidai kumatunsa da ta mara. Ta shafa a hankali, ta haɗa idanuwansa ta ce, "Na yadda da kai da dukkan rayuwata." Buɗe hannayen da ya ta sauri ta shige cikin jikin shi, kyakkyawar runguma ya musu. Daga bisani ya raɗa mata a kunne cewa, "Yunwa nake ji." A hankali ta janye jikinta daga nashi ta tafi kicin. Plate da serving spoon ta ɗauko musu. Lekawa ta ɗaki yana tsaye inda ta bar shi. Waya ɗauko lunch bag ɗin. Ɗauka ya suka fito daga falon suka nufi dining area. Ta zage ɗin ta fito da warmers ɗin. Ta buɗe kulan farko, farfesun jan nama ne, ɗayan kuma haɗaɗɗen coleslaw ne wanda ya ji kayan lambu da hanta. Ki samu farfesun da yawa, sai abincin kaɗan. A plate daban-daban ta yanda ya ce ta tura mishi gaban shi. Ita kuma ta zuba coleslaw ɗin da ɗan yawa ta sa nama a ciki. Har ta zauna ta yi saurin tashi ta ɗauko ruwa a firji. Tana buɗewa ta ga fruits da drinks kala-kala. Ba ta ganin sanda ake kawo duk wani abin amfanin su. Babbar ruwa ta ɗauko da wasu orange drinks wanda kana kallon su kasan ba na ƙasar nan ba ne, ta kai kan tebul. Lokacin zai cin coleslaw ɗin shi yake cikin kwanciyar hankali. Ita ma ta fara cin nata. Kura mai ido ta yanda yake cin abincin shi ya burge ta. Tana kallo ya ture ya janyo plate ɗin farfesun, har zai fara ci ya fasa tare da kura plate ɗin ido. Amma naman zai yi magana, ta lura da yanayin canjin fuskar shi. Ta ɗan taɓo shi ta ce, "Ya dai, lafiya?" Murmushi tare da girgiza kai ya ce, "Duk sanda zan ci farfesun jan nama, nakan tuna babana. Yana son jan nama, ya san fa yana da gout amma bai fasa ci ba. Doctor ya kira shi ya hana shi, sai ya ce ya bari, ashe in ya dawo gida yana sa masa aiki su dafa mishi. Da doctor ya gane bai daina cin naman ba, sai ya kira ne ya ce in kula da abincin da yake ci. Bai ji daɗi ba da na sani, ina zuwa duk wani jan nama da ke firji sai da na sa aka fitar da shi daga gida. Sai kaza, saboda ban san kifi shi ma ya daina ci. Wai kin san me mutum nan ke yi?" Ya tambaye ta yana dariya. Ta girgiza kai, ita ma tana yin dariya, ba wai dan ta san dariyar me yake yi ba. Ya ci gaba da cewa, "Wai sai mutumin nan ya siyo naman shi ko ya sa masa aiki su dafa mai, amma kar a gaya min. Sai ya je bayan ƙofa ya ci abin shi. Kullum fa haka yake yi. Har sai da na kama shi dumu-dumu yana ci a bayan ƙofa. Abin mamaki, wai kamar Alhaji Sadam Audu gatan marayu a bayan ƙofa yana cin nama a ɓoye." Dariya suke gaba ɗaya, bata taɓa ganin fara'a shi ba kamar yau. Yanda yake bata labari yana dariya tsakanin shi da Allah, ita ba wai labarin ya bata dariya sosai ba ne. Amma ganin shi cikin annashuwa ya sa ta biye mai tana dariya. Ta ce, "To ya aka yi rabu da cin nama?" Zai dai tsagaita dariya shi cewa, "Wannan da taurin kai? Ai ba zai bari ba. Sai ya kasance in dai ya sa a dafa mai sai dai ni na ƙwace na ci. Kullum haka muke, a dafa mai ni in cinye sai in sa mishi kaza. Wai sai ce bai san kaza, ji yake kamar dutsa. Ke har da zai mutu sai da ya ci farfesun kan rago." Ziyara ta ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta mai ya sa ya huta." Murmushi zai yi cigaba da cin nama. "Matar shi fa, ina nufin mamanka." Jimmy ya tare da tsagaita taunin naman da yake yi kafin daga bisani ya ce, "Ban taɓa ganin matar shi ba." Ziyara mamaki ta ce, "Ban gane ba." A taƙaice ya ce, "Matan shi ba dan Allah suke son shi ba. Yana da wata lalura da mace ba za ta iya zama da shi ba. Sukan ce baya iya haihuwa. To duk wanda kika ga ta aure shi, to ba dan Allah ba ne, sai dan duke shi da abin da ya tara. To tunda muka haɗu bai sake wani aure ba." Kai ta jinjina bakinta da nauyi, za ta yi magana yayi saurin katse ta, dan ya san me take son cewa. A taƙaice ce, "Ni ba ɗansa ba ne, ɗan riƙonsa ne a madadin ɗan da bai taɓa samu ba a duniya." Ya ɗan yi jin kafin ya ce, "Iyaye na sun rasu, Allah sarki." Sosai ta tausaya mishi, akwai tambayoyin da take son ta yi mishi, amma za ta share. Ta ce, "Ubangiji Allah ya gafarta musu daga ya sa sun huta, ya sa aljanna ce makomarsu." Ya amsa da amin. Ta ci gaba da cewa, "Akwai hikima babba a taimakon maraya. Balle shi wannan da marayu sama da 1000 ya inganta rayuwarsu, ya ɗauke su tamkan nashi. Ai tashi ta yi kyau insha Allah, sai dai mu roƙi Allah ya inganta kabarin shi." Sosai ji daɗi da addu'o'in ta ya ce, "Amin, na tabbata da ya ganki da ya soki, saboda yana son duk wani abin da nake so." Murmushi ta fara yi a hankali ta ce, "Kana so na?" Bata san ya ji ba ya ce, "Fiye da tunaninki." Kallon ta ya ci gaba da yi ƙasa ƙasa, da sauri ta mai da kanta kan plate tana cin abinci. Har suka gama ya tashi ya koma ɗaki, ita kuma ta gyara gurin da suka ci abinci. Ta ɗanyi kallo a ziwal haurin 11 kafin ta kashe ta koma ɗaki don bacci. Har ta hau gado ta ji shigowar shi. Juyawa ta da sauri, kasancewar duhu ne ta kashe wuta bata gan shi ba. Da fitilar waya ta haska shi. Tsaye ta gan shi cikin fararen short da top karama. Ta ɗan muskuta ta ce, "Baka yi bacci ba?" Cikin mintunan da suka yi kama da har abada ya ce, "Eh, ban yi ba." Ya ƙara kan gadon ya zauna. Ta tashi zaune, duk da cikin duniya amma tana hangen shi. Ta ce, "Lafiya? Ka je ɗaki zan kwanta." Da sauri ya ce mata, "Ina jin tsoro ne." Ido ta ware ta ce, "Wani irin tsoro kuma?" Ce, "Ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Ina tsoron dodo ne ko me ake cewa?" Ziyara ta fahimci ya ma rena mata wayo, ta juya mai baya ta yi kwanciyar ta tare da jan bargo. Sosai ya hau kan gadon, gaban ta ya hau dukan uku uku. A bayan ta ya kwanta tare da juya ita tana fuskantar shi. A kunnen ta ya raɗa mata, "Ni mijinki ne. Bai kamata ki juya min baya ba, kin ji?" A hankali ta gyaɗa kai alamun taji.
Ƙara matse ta yana binta da wasu ƙauna a jiki. Ganin yadda ke matsuwa jikinta ne yasa ta dabar cewa jiki na rawa ta ce, "Zan je makaranta." Murmushi dan ya san ta tsorata da shi ne ya ce, "Yanzu zaki makarantar?" Da sauri take da kai ta ce, "Gobe." A taƙaice ya ce, "Makarantar ki zaki koma, Besko? Can zaki ci gaba da karatun ki." Bata iya masa shi ba, ta mai da idanunta ta rufe. A natsaye yake nuna mata yadda yake jinta a zuciyar shi, cikin kwanciyar hankali yake nuna mata yadda soyayya ta yi mishi illa ba tare da ya amfani da kalamai ba. Cikin kwanciyar hankali yake haɗe zuciyarsu da ruhinsu waje ɗaya, cikin salon da ba zai manta a wajensa ba har abada. Bayan wasu ɗan kwanaki da ba su kai sati ba, soyayya, aminci da shakuwa ta ɗarsa a zuciyoyin masoyan nan biyu, burin ɗaya kyautatawa ɗaya. A zaman da suke da juna sun fahimci halayyar junansu, sun sake da junansu, saboda kwanciyar hankali zai kashe wayoyinsa don samun hutu. Shi fita ƙasashe buɗe ido bai dame shi ba, ni ya shi ɗauke ta su tafi can Port Harcourt ɗan yi hutu ba tare da hayaniya ba. A yanzu ne zai san cewa ya daɗe na cikin duhu, a yanzu ya san cewa akwai wani abu so. A yanzu ya san cewa mutum na zama da tsana da baƙin ciki a ran shi ya so. In ko ya so cewa zai iya musanyawa da su, Allah ne shaida sa yana son Ziyada. Yana son kyautata mata kamar yadda take kyautata mishi. Shi yasa jiya da daddare da ta zo mai da buƙatar su je gidansu bai ce komai ba. Amma duk da baya so ba zai hana ba, dole zai haƙura su je gida. Wurin breakfast ya gaya mata ta shirya an jima su je. Dadi ya kama ta, ta tashi ta rungume shi tana mai godiya. Breakfast ɗin da ba su gama ba kenan. Anta Aina ta shigo gidan da sallama, duk yaran suka tashi suka rungume ta. Fara'a take ta yi. Ta zube a ƙasa ta gaida Hajju. Dadi baki hauya ya ga masoyiya. A mutunci aka gaisa, Ummi sai faman wurga mata harara take ko a jikinta. Ta kalle su ta ce, "Allah ya saba ku ɗaura abincin rana ba. Na riga na mana lunch." Zainab ta murmusa ta ce, "Ba mu ɗora ba ku." Ta ce, "Yawa, perfect." Ki ta miƙa wa Abdulmajid ta ce, "Ka ɗauko kayan boot." Abdulmajid ya karɓa ya kalli Najwa ya ce, "Mu je ki taya ni ɗauko kaya." Tashi ta dawo bayan shi suka babbala. Mummy ta kalli Dadi ta ce, "Bari in ɗaura mana abinci kafin yara su fara jin yunwa." Dadi ya ce, "Maryam, baki jaji Aina ta ce ta yi abinci da mu ba?" Galala ta kalle shi, kwana biyun nan tsinka ta yake a gaban jama'a. Kar ya mata haka yanzu ta wayance ta ce, "Wai sai a ƙara ko?" Dadi ya ce, "A'a, na tabbata abincin da yawa. Ki bari da daddare ayi, yanzu dai mu ci wannan." Zama ta tana wurga Hajiya Aina da harara. Ita ko hararan mugunta take mata. Fihat, na matsin ga mama da in ce min su bani kenan fara. Murmushi ta ce, "Suna nan tafa cikin kwanaki." Ya ce, "Allah ni shaida ta ina son ki domin sa." Murmushi ta ce, "Min tun sai karata hun." Idanun shi juya sama cikin salon ban ji me kika ce ba. Ta dariya ta yi gaba. Yau bayan ta ya ce, "Ni dai a bar mu magana da Indiyanci." Dariya ta ce, "An ta aina Najira." Ya buɗe buɗe buddo kayan ciki duka hasu carpet, plate da kofuna, sai flask kusan kala uku. Suka ɗauki iyaka iya wasu suka kai ciki, suka dawo suka ɗauki sauran. Carpet ɗin suka shimfiɗa a tsakar gida, suka jera komai a kai. Sai da suka yi sallah azhar suka fito waje kan carpet ɗin. Daidai nan Ziyada ta shigo gidan da sallama. Duk suka yi kanta suka yi ta suna murnar ganin ta. Oyoyo, oyoyo. Daga baya Zad ya shigo. Baki mai da tawashi, shi kuwa kamar an aiko mai da saƙon mutuwa. Fara fuskar shi ta ɗauke ɗin. Abdulmajid ya ƙaraso gun shi ya miƙa mai hannu suka yi musabaha. Baya buba fallasa ya karɓa tare da durƙusawa ya gaida Dadi da Hajji da Anta Aina da ke zaune akan kafet. Duk ya bi yaran gidan da kallo inda suke gaida shi. Tausayin ya kama shi. Zaini mai yarinyar da ya so kamar me bai manta ƙaunar da ke tsakaninsu ba. Yarinyar da me yake rankwashin shi in ya ɗauke ta. Rashin imanin shi yasa ya raba ta da mijinta. Ya zai gyara kuskuren nan? Idan shi ya kai ga Najwa da ke wurga mai wani mugun kallo na san ko kai waye. Da sauri ya ɗauke kai yana mai jin tsoronta. Kafa ta gane shi, kar ta tona mai asiri Ziyada ta rabu da shi. Allah ya sa ba ta gane shi ba. Jimre Mire tana cewa, "Ku shigo falo, sannu ku da zuwa." Ziyada ta ce, "A'a mummy, bari mu zauna a nan, so yake a picnic ɗin banda mu." Mire ta taɓe baki ta ce, "Ba wani picnic, dangin Yarbawa ce da ya san iyawarta. Wai ta tafi mana abinci kamar mun ce ba mu da abinci." Ziyada ta ce, "Yauwa, dama na yi missing ɗin abincin Anta Aina." Mire ta kai ce kamar ya shiɗe ta. Ta ce, "Alhaji Zai, kai ka shigo falon ka zauna." Ban zai da ita. Ba wanda ya lura da ko gaishe da mai rabe yi ba. Ya samu waje kusa da Abdulmajid ya zauna, wanda a jiki gefen shi, da na ta gefen. Mira ta ce, "La, Alhaji, zaman ƙasa bai kamace ka ba. Dan Allah ka shigo ciki." Ko kallo ba ta ishe shi ba. Dadi ya ce, "Maryam, ki bashi ya zauna a cikin ƴan uwan shi mana." Ƴan uwan shi, kalmar da zai faɗa kenan. Ya kalli gefen shi ya ga Saji da Muhsin da Zaini mazauni. Ɗaya gefen Dadi da Abdulmajid da Zinatu da Ziyada a zaune. Sai da ya ji shi kamar ɗaya daga cikin su. Babu abin da ya kai haɗin ƴan uwantaka ta jini ƙarfi. Ba abin da ya kai yanayin zama cikin ƴan uwa daɗi. Tabbas ya ji wannan haɗin, ya ji shi a cikin su. Ko ya ki ko ya so ahalinsa ne, ya yi alƙawarin gyara laifin shi. "Zan gyara wannan abin, zan gyara abin da na bata, zan gyara komai," ya faɗa a ran shi. Dadi ya ce, "Baya a bamu mu ci." Hajiya Aina ta ce, "Ai ga yara nan, su zuba mana." Me ya kamata mu ta gani yadda Hajiya Aina ke fi'ili gaban Dadi. Zainaba ta buɗe kulolin fatan wake da amala, duk wanda kake so sai a saka maka. Miyan amalan ya ji ganda da stockfish. Alalun ko ya haɗu da kwai da kifi sadin. Fatan waken ma ya ji dry fish da ganda. Ta ce, "Dadi, me za a saka maka? Hajiya, me za ki ci?" Ta ce, "A zuba min fatan wake, mun daɗe ba mu haɗu ba." Aka yi dariya, Dadi ya ce, "A zuba min amala." Momi fa, baki ta suna ta ce, "Moi moi."
Ziyada ta ce, "Ya miji, me zaka ce?" Ya tashi daga durƙusan da ya ce, "Zuzu, ki zuba mijinki abinci. Ni da kaina zan zuba abinci na." Hajiya Aina ta ce, "Banda abinki Ziyada, ana ta miji baki ta wani ya miji." Ta ƙasa ta kalli Zaid ɗin da ya wani mugun ɗauke kai. Yana iya cin abinci, musamman da ya cewa ba mai rawaci ta yi shi ba. Hajiya Aina ce ta yi. Kuma yana iya cin amala don yana son abincin. Ita kuma bata yi zaton zai ci ba, shi yasa bata tambaye shi ba. A hankali suka ɗaya ido, ce mata, "Amala." Ziyada ta murmusa, Najwa ta ce ita kuma a bata irin na Hajju. Ba wai dan ta san meye ba. Amma dan yayi kama da wata miya ta Indiya. Kowa ya faɗa abin da zai ci, aka yi serving ɗin kowa. Addu'a da ya umarta a yi, a tare kowa ya aka fara cin abinci. Kasancewa duk abincin da busasshen kifi da kuma gasasshen kifi aka yi. In ba ci kai ba za ka gane kifi ba ne, ya fi kama da nama. Ko cokali biyu ba su yi ba, numfashin Zaid da Najwa suka fara ɗaukewa. Sama sama numfashin ya fara. Abdulmajid da ya kafe Najwa da ido ya lura da abin da take yi, ya saurin ajiye cokalin hannunsa. "Fihat, lafiya kuwa?" Zainabu ta kalli Najwa ta yi saurin miƙewa tsaye. Hajiya Aina ma haka. "Najwa, me ya faru?" Abu take kamar mai neman shiɗewa. Ziyara ta ɗan waiga ta kalli Zaid, gaban ta ya faɗi, irin abin Najwa yake yi. Numfashin shi sama sama, fuskar shi ta yi ja, da sauri ta ƙara sabunta. "My forever, lafiya?" Hankali mai ya tashi, ta miƙe ta ci kula Anta Aina. "Munafuka algunguma, me kika saka a abincin? Me kika saka wa sarki na? So yake ya mutu?" Anta Aina ta tsure sosai tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ban sa komai ba, wallahi babu abin da na saka. Mu kai su asibiti." Najwa ta riƙo hannun Haju tana bankarewa kamar za ta mutu. Zaid ma hannu ya sa ya riƙe wuyan shi yana numfashi da ke fita da kyar, fuskar nan ta yi ja. Dadi ya saurin fita don taro a daidai da sahu aka yi su asibiti. Yana fita ya ci karo da convoy ɗin Zaid. Ziyada hawaye kawai take yi, hankalinta a tashe. Abdulmajid hankali a tashe kalli Anta Aina ya ce, "Anti, kin sa kifi a abincin nan?" Da sauri ta gida kai ta ce, "Duka abincin da kifi na yi shi." Abdulmajid ya ruga kicin a guje ya shiga bincika kayan miya da ya siyo ɗazun. Tumatir ya ɗauko. Ko wankewa bai miƙa wa Ziyada. "In kuke bashi." Lokacin sun fara fita daga hayyacinsu. Fasawa ya da bakin shi ya juyo na juwar wani tumatirin a baki. Haka Ziyada ta mazad. A hankali a hankali numfashinsa ya fara dawowa daidai. Daidai nan Idi da wasu yaran zai suka shigo suka yi kan Zaid, wai za su kai shi asibiti. Daga masa hannu ya ce, "A ku bashi, lafiya kalau nake." Ziyada ta ce, "Me ya faru da kai?" Zai ce, "Ina tsammanin abincin nan akwai kifi. Ina da alaji da kifi." A daidai lokacin da Najwa take ce ma Hajiya Aina, "Dama ban san da kifi a abincin ba, shine na ci." Hajiya Aina ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san ba kwa san kifi ba. Abincin ba wanda ban saka kifi a ciki ba. Ku yi haƙuri dan Allah." Najwa ta ce, "La anti, ba wani abu. Ni na sami irin wannan matsalar da na sha tumatir zan ji normal. Ai farkon zuwa na Najeriya na taɓa samun irin haka." Abdulmajid ya ce, "Shi sa na tana da tumatir ake baku taimakon gaggawa." Zai kira Idi ya zo kusa da shi, ya raɗa masa abu a kunne. Da sauri ya fita. Anta Aina duk ta yi wani iri, gani take laifinta ne. Zai kalli su Daɗi da suke cirko-cirko suna kallon sa ya ce, "Baba Abba, ku zauna ku ci gaba da cin abincin ku, ni kifin ne ba na so. Yanzu a kama wata miya sai in ci." Dadi ya sage yana kallon Zaid. Wani abu ke bin zuciyar shi. A duniya Zaidin sa da kaɗai ke ce mishi Baba Abba. Jiki a sake ya zauna ya ce da Muhsin su ci gaba da ci. Dadi ya kalle su ya ce, "Sai kuka tuna min da ƙani na marigayi. Kun san shi ko ƙanshin kifi ya ji sai ya fara shashe." Hajji ta caɓe ta ce, "Haka ne, ko abinci ne da man kifi in ya fara amai kamar zai zazzago kayan cikinsa." Zai da rintsa idan sai yana tausar zuciyarsa. Abincin suka ci gaba da ci banda su uku, Zaid da Najwa da Momi, su kaɗai ne ba su ci abincin ba. Gaban mai nake dukan uku uku, ta kalli Najwa ta kalli Zaid. Nan da ba ta son ta yi ta fara yi. Sada bai cin kifi, Zaid ɗin Sada baya cin kifi, wannan ɗan Sada ne. Da sauri ta girgiza kanta ta tashi kamar mahaukaciya ta shige ɗaki. Daidai nan Idi ya sallama da kula a hannayensa. Gaban ogan shi ya dire. Ziyara ta buɗe, miyar kuɓewa ɗanya ce da ta ji jan nama. Ta buɗe wani amalan ta sa mai miyan kuɓewan, ta kalli Najwa ta ce, "In sa miki ko?" Kai Najwa ta ɗaga. Ziyara ta zuba mata suka ci gaba da ci. Hajiya Aina ta sauke ajiyar zuciya, ganin ba su zargin ko ta saka musu guba ba ne. India, duk wasu shirye-shiryen tafiya sun gama, jirgin su zai tashi gobe zuwa Dubai, washe gari su tafi Najeriya, inda za su isa Lagos daga nan su yi Kano. Papa da Mama sun yi ajiye aikinsu a wuraren ayyukansu, an ba su kuɗin sallama mai tsoka, hatta motocinsu da gidan da suke zaune sun saida. Papa ya samu wani ejen ɗan Kano suna magana, nan ya tura mishi kuɗi ya siya mishi dan ƙariran gida a Tarauni, dan shi baya tunanin zai koma gidan shi na da. Ya fi ƙarfin ya tare yayan shi a gidan da yake, ya bar mai gidan nan har abada. Mama ta dinga shiga gidajen makwabtansu tana min sallama. Bije bai yayi kuka sosai. Mama ta ce insha Allah za su zo wani lokacin. Bayan sun mishi alheri mai yawa. Ko da ta shiga gidan suka Veri, nan suka bata lokaci da maman suka Veri suna jima marabuwarsu. Kaveri ko bata fito ba, tana ɗaki tana cizga kuka. Najeriya. Rigima Ziyara ke taimaka zai tun tashin yau da safe, tun da ya sanar da ita tafiyar gaggawa ta kama shi zuwa Taraba. Zai biya Kaduna ga gidan marayu kafin jirgin sa ya tashi zuwa Taraba State. Ziyarar ta ce ya tafi da ita. Hakuri ya bata cewa ta yi haƙuri ya dawo. Da ya dawo zai musu shirye-shiryen biza su tafi kowace ƙasar take so. Sannan in sun dawo gida za su tattara kayansu gaba ɗaya su koma gidan baban shi na asali da ke Kaduna. Dole da ta haƙura, amma ta so ta bi shi don ba ta son yi nisa da ita. Alfarma ta roƙe shi ne ya bar ta koma gida har sai ya dawo. Da farko ya ƙi, ya ce ta yi haƙuri ta zauna har ran da zai dawo. Ta ce ita dai a'a, ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Bayan da ya iya ya amince mata da ta je gidan. A A ran da zai tafi, makale suke da juna kamar cingam. Baya so ta bi shi saboda business zai je yi, da wuya ya samu lokacin da. Washe gari da kanshi ya raka ta har gida bayan an masa sayayya a Shoprite. Sun fi mintuna 20 a gaban gidan a cikin mota, suna manne da junansu kamar kasa rabu. Shagwaba take ta zuba mai shi koyi ta biye mata. "Zan yi missing ɗinka, my forever." Rungume ta ya ce, "Ni ma zan yi missing ɗinki sosai." Sun daɗe haka kafin daga baya ya raka ta har cikin gidan. Suka gaisa da 'yan gidan, banda Mera da ba wanda ya lura bai gaishe ta ba. Dadi ya musu godiya hidimar da yake ta yi da su. Ziyada ɓoye ta share hawayenta da zai tafi, shi ma duk ya ji babu daɗi. Ta zama wani ɓangare na jikin shi. Najwa sun yi waya da su mama, sun gaya mata jirgin su zai tashi a ranar da daddare. Amma za su transit a Dubai, washe gari su iso Lagos. Dadi ya ziyarci Najwa, ta yi musu fatan isowa lafiya. Bayan kwana 2, tun da garin Allah ya waye yake jin nauyin jikinsa, yakan ji kunnen shi yayi wani irin num, hannun shi kan mai nauyi wajen dagawa. Da kire je sallah asuba da taimakon Abdulmajid ya dawo gida. Duk da shi ma ya ce bai jin daɗin jikin nashi. Hankalin yaran gidan ya tashi, Daɗi da ya maji ba lafiya. Duk da mutum ba kwance yake ba, duk suka zauna suka rafka tagumi suna kallon Daɗi. Mummy ta lallaba suka koma ɗayan ɗakin ta ce, abin Daɗi ya samu bacci. Da ke suka fita suka bar shi kaɗai. Kishin gida ya kan katifa sai yana tunano abubuwa da suka shuɗe shekaru sama da 20. Ya tuna mutuwar ƙanin shi da matar shi. Ga wasu da ya kasa shaidawa saboda ƙuna. Ya rufe ƙanin shi da matar shi da hannun shi. Wani gefe na kan shi ya buga kamar an kwala mai dalma, da sauri ya girgiza kansa. Rintsa idanuwan shi yana son tuno ainihin abin da ya faru. Sai ya gano me ya faru da Sada da Yasmin, ba mutuwa suka yi ba. A hankali kuma ya soma kwaranyo mai. Kalamanta da abubuwan da suka faru suka soma yi mai kisintiri a ƙwaƙwalwa kamar a lokacin ake yin su. Ina so ka mai da sunan duk takardun nan daga sunanka zuwa sunan Abba. Ya tana Sada bai mata gardama ba, yayin yanda ta ce, ya ce na gama. Shi karan kanshi ya yi mamaki, ya tuna tsoron ya tambaye ta me yasa. Dan me zai yi haka? Ya tuna tsawar da ta mishi ta ce rufe min baki, baka son ka mallaki dukiyoyin Sada? Ya ce ai yana bani dukkan abin da na buƙata, hakan yayi. Ya tuna yadda ta girgiza kai ta ce a'a bai yi ba. Ya tuna yadda ya maimaita abin da ta ce kamar karatu. Bai yi ba, ina son dukiyar Sada. Murmushi ta kalli Abba ta ce da kyau. Ba a kwana bai tuna lokacin da ya ganta ta yi nisa a tunani, ya tuna tambayar ta. Maryam, tunanin me yake yi haka? A taƙaice ta bashi amsa, tunanin kashe Sada da Yasmin nake yi. Ya tuna yadda hankalin shi ya tashi cikin ruɗu ya ce, saboda menene Maryam? Sun ba mu dukkan abin da muke burin samu a rayuwa. Haka ne, amma zaman su a doron ƙasa barazana ce a rayuwata. Shi yasa na yanke hukuncin kashe su. Ya tuna ne ya durƙusa kan gwiwoyin shi yana kuka yana roƙon ta gafara. Ki haƙuri Maryam. Ba sai kin kashe sa ba dan Allah, Sada ɗan uwana ne kuma ina son shi sosai. Ya tuna yadda ranta ya ɓaci ya ce, sai ka zaɓa ko ni ko shi. Ya tuna yadda bai dogon tunani ba ya ce, ki na zaɓa uwar ‘ya'yana, ina son ki, ke ce farin ciki na. Zan iya rabuwa da kowa don in zauna da ke. Amma Sada ɗan uwana ne. Akwai babbar alaƙa tsakaninmu. Ina neman alfarma da ki bar shi a raye. In ba ki buƙatar ganin sa zan sa shi su bar garin nan, amma kar a kashe su dan Allah Maryam. A kausashe ta ce, in kuma hakan zai bani farin ciki fa. Ya tuna muryar shi mai cike da tsoro da rashin jarumta ya ce, da hannuna zan kashe shi dan baki farin ciki, amma ina roƙon ki da ki haƙuri. Shiru dai kafin ta ce, za su bar ƙasar nan. Za su bar ƙasar, za su yi nisa da mu, ba za su taɓa dawowa ba har duniya ta naɗe. Ya tuna tashin hankalin da ya shiga da ta ce haka. Ya tuna yadda ta daka mai tsawa ta ce, ko ka fi son na kashe su? Ya tuna yadda ya girgiza kai da sauri ya ce, a saka su yi nisa da mu. Ya tuna yadda ya durƙusa har ƙasa yana mata godiya kan amincewarta ba za ta kashe su ba. Ya tuna komai, ya tuna wallahi. Maryam ta daɗe tana zalunta shi, Maryam ta shiga tsakanin shi da ƙanin shi. Wai kuma sai gashi bayan kwana 2 aka kawo gawawwaki guda biyu, wai Yasmin da Sada sun mutu. A bayyane ce, a'a, ba su mutu ba. Maryam ta ha'ince ni, Maryam ta zalunce ni. Kuka yake yi sosai, bai sama wa yaran shi uwa ta Garba. Ƙarshen zaman shi da Maryam ya zo, ba zai iya ba. A hankali ya tashi yana dafa bango ya fita waje. Bai san yadda zai yi ba, amma ya san ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Dan albarkacin yaransa da ya maka ta a kotu. A waje Abdulmajid ya ga Daɗi, ya saurin ƙarasa gun shi ya ce, "Daɗi, ka bi jinjirin ne? Ka koma ka kwanta." Mummy ta fito da sauri jin muryarsu, duk yaran suka biyo bayan ta hajjo. Mummy ta ce, "Ah, Daɗi, haka ji sauƙi ne?" Ta ƙara gun shi za ta taɓa shi ya saurin janyewa, ce kake sake ki taɓa ni, muguwa azzalima. Yaran suka kalle shi da mamaki. Abdulmajid ya shiga ruɗu da tashin hankali ya ce, "Daɗi." Mai bakinta a buɗe ta kasa magana. Bai taɓa mata haka a gaban yara ba. Ga mamakin sai ganin Daɗi ya fashe da kuka suka yi ya zube a ƙasa. Ku yi haƙuri ku yafe min yara na, ban zaɓa muku uwa ta Garba. Ku yi haƙuri. Na zaɓa muku jahila cikin jahilai a matsayin mahaifiyarku. Ziyada ta fashe da kuka, Zanimu da sauran yaran ma suka fashe da kuka. Abdulmajid ya riƙe Daɗi ya ce, "Daɗi, dan Allah in laifi taimaka ku shirya kanku. Ku mahaifinmu ne, muna son ku duka. Ku yi haƙuri ku shirya kanku." Daɗi cikin tsawa ya ce, in shirya da wannan hatsabibiyar? Tsakanin da Maryama Allah ya isa. Ta shiga tsakanin da ɗan uwana Sada. Ta salwantar min da su. Cikin zafin nama ya makuro wuyanta. Ina kika kai min Sada da Yasmin? Ina kika saka min su? Ina kika kai min su? Ina kika ce su tafi? Ina Maryama? A duk zaton ta zuciyarta ta fito daga kirjinta, kasa motsi dai, ganin komai take kamar a fim. Ta gama tsorata iyaka tsorata. Ƙaryarta ta ƙare, asirinta ya tona, ajalinta ya zo. Hajji ta matso kusa da shi ta dafa shi ta ce, "Haba Abba, me ya same ka haka? Ina za ta kai Sada? Ka manta Sada da matar shi sun mutu?
Ka manta da hannunka ka rufe su? Da sauri ya ce, "Wallahi ba su mutu ba, ba su bane." Cikin makircin da ne ta ce su ne, wallahi ita ta salwantar da su. Umarnin da suka bi suka shiga duniya. Hajji ta turkushe abun tana kuka mai tsamarai. Su Ziyada da Zinima ma kukan suke. Najwa da ta gama fahimtar komai ta fashe da wata irin dariya da ta juyo da hankalinsu. A bayyane ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Duk da suna cikin tashin hankali ka cokan suka bi ta da ido. Da sauri ta isa gun Baba Abba ta rungume shi tare da kwantawa akan kafaɗin shi. Baba Abba bai da wani kuzari, a kunne ta ce, "Babana, ka ce alhamdulillah." Bai san dalilin da yasa ya biye mata bai ce alhamdulillah. Sai dai salama mutanen da ba zai mance muryarsu ba, gabaki ɗaya suka juya ƙofar shigowa. Hajjata ta yi zambar ta tashi, ita da Daɗi suka ce, "Sada." Najwa ta ce, "Mama." Daidai da fitowa fitsari daga jikin Mero lu ta faɗi ƙasa sumammiya. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka za.
Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi haƙuri in ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi, ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki. Kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sidrahan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.